والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله نبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ƙara haɗa mu a wannan majalisi mai albarka wanda da muka saba tattaunawa akan tafsirin Alƙur'ani mai girma daga cikin littafin Kifayatu Du'afa'i Sudan fi bayani tafsirin Qur'an, wallafar Sheikh Abdullahi ibn Fodiye. A yau 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, kuma shi daidai da 4 ga watan April shekara ta 2022. A jiya mun tsaya ne akan tafsirin aya ta 12 daga cikin Suratul Ma'ida. Insha Allah yau za mu fara daga kan aya ta 13. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, fabima naqdihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiyah Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa nasu haddan mimma dhukiru bih wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum fa'fu anhum wasfah inna Allaha yuhibbul muhsinin. Wato Allah madaukin sarki ya gaya mana a ayar da ta gabata aka karanta ta jiya cewa haƙiƙa ya karɓi alƙawari daga Bani Isra'ila, kuma ya tura musu shugabanni guda 12. Kowace ƙabila an zaɓo shugaba daga cikinta. Sannan aka ce in dai suka yi waɗansu abubuwa guda huɗu, to Allah zai kankare zunubansu kuma zai sa su aljanna. To amma abin takaici, wannan alƙawuran da aka yi ba su cika su ba. Don haka rashin cika alƙawarin nan da rashin tsayawa da addinin Allah shi ya jawo musu fushin Allah. Allah sai ya ce fa bima naqdihim mithaqahum, saboda dalili ma'anan za'ida ce litta'kid, saboda ƙarfafawa, ma'ana lallai fa saboda warware alƙawarinsu ta hanyar ƙaryata manzannin Allah bayan Annabi Musa. Dama Annabi Musa sun wahalshe shi, kamar yadda za mu ga wani ba'ari na wahalar da suka sa ya sha a cikin wannan sura. To bayan wafatin Annabi Musa sun ci gaba da ƙaryata manzanni, kai sun wuce ma ƙaryatawa, kisa suka dinga yi, suka dinga kashe manzannin Allah, kuma suna watsi da abin da aka sauka musu a cikin littattafai, suka ƙi ɗabbaƙa shi yadda ya kamata. To saboda wannan dalilai Allah ya ce la'annahum, muka tsine musu. Ma'anar tsinewa shine nisan tasu daga rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya tsinewa Yahudawa da suka yi wannan katafaren ɗanyen aikin, sannan kuma Allah ya wulaƙanta su ta hanyar kisfe su da shafe su da ɗora mutane a kansu in sun yaƙi, in sun kashe na kashewa, sauran da aka ribace su a su zama wulaƙantattu. Sannan idan ana zaman lafiya an ɗora musu jizya. A haka suka yi rayuwarsu. Waja'alna qulubahum qasiya, Allah ya ce muka sanya zukatansu a matsayin ƙeƙasassun zukata, ba ta tausasawa da ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. Yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi, suna wato kautar da kalmomin Allah, ayoyin Allah daga bigiransu. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce ai abu kaza, sai su ce kishiyar wannan abin ake nufi. Wannan kaɗan daga cikin bayanin ƙeƙashewar zuciyarsu kenan. Wa nasu hazzan mimma dhukiru bihi, sannan daɗin daɗawa sun manta, ma'ana sun bar rabo mai tsoka daga cikin abin da aka tunasantar da su a kansa a cikin Attaura, na cewa su bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato bayan sun ɗabbaka abin da Allah ya sauka musu na hukunce-hukunce a cikin Attaura, kuma an yi musu wasiya cewa su bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam idan ya zo da addini, za su bi shi, za su ƙarfafe shi. To wannan kaso ne mai tsoka a cikin abin da aka sauka a cikin Attaura. To amma saboda kangare wasu ba su bi Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, shi yasa Allah madaukin sarki ya ce wannan su hazzan mimma zukiru bi. Sannan ya ce wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum, ba za ka gushe ba ya Annabi Muhammad a cikin abin da zai zo na zamani mai zuwa. Wannan a bayanin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ake cewa ba zai gushe ba yana tsinkaye a bisa hiyana da yaudara da ha'inci za su dinga zuwa daga gare su ta hanyar warware alkawari da waninsa, domin wannan al'adar iyayensu ce. Don haka su ma sun bi mahaifansu akan irin wannan mummunar ɗabi'a. Faɗin Allah wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum, malaman tafsiri sun ƙara wa juna ilimi akai. Wasu suka ce kha'inatun abin da ake nufi masdar ne, ma'anarsa khiyana kamar yadda muka fassara. Wasu kuma suka ce a'a, kha'inatin sifa ce Ta wato abin siffantawa amma wanda ba a ambace shi ba. Kamar misali ka ce wala tazalu tattali'u ala firqatin kha'ina. Misali, ba za ka gushe ba kana tsinkaye a bisa wata ƙungiya mai yawan ha'inci daga gare su, illa qalilan minhum, sai dai kaɗan daga cikinsu. Kaɗan daga cikinsu nan su ne waɗanda suka musulunta, irin su Abdullahi ibn Salam da makamantansu. Fa'afu anhum, kai musu afuwa ya Annabi Muhammad, kai rangwame gabarin zunubansu, wasfah, ka kau da kai ta hanyar rashin wato ganin bekensu a bisa ha'incin da suke yi. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, haƙiƙa Allah maɗaukin sarki yana son masu kyautatawa, yana son masu kyautatawa ta wajen afuwa da rangwame da wani haka. Duk wata kyautatawa da zaka yi ta fuskar kyakkyawar ɗabi'a, da fuskar wato ibada, da fuskar mu'amala, dukkanin kyautatawa Allah yana son ta. Wa minal ladina qalu inna nasara akhadna mithaqahum. Allah ya ce a cikin Kiristoci Nasara su ma mun riƙe alƙawari daga gare su, alƙawarin bin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ɗabbaka addininsu. Ma'ana alƙawarin nan ba kawai akan Yahudawa ya tsaya ba, a'a, kamar yadda Allah ya karɓi alƙawari ga Yahudawa, a hakan nan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi alƙawari daga Kiristoci. Aka rubuta musu a cikin littafinsu na Injila cewa za su yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fanasu hazzan mimma zukiru bihi, su ma sai suka manta, suka bar kaso mai tsoka daga cikin abin da aka tunasantar da su da shi a cikin Attaura na bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ma suka warware alƙawari. Allah ya ce fa aghraina bainahumul adawata wal baghdha'a ila yawmil qiyamah, sai muka yi cune na adawa da ƙiyayya tsakankaninsu har zuwa ranar gobe alƙiyama. Aka lazimta adawa a cikin wato mabiyansu daban-daban. Don haka Kiristoci sun kasu zuwa firƙoƙi daban-daban. Daga cikin manya-manyan firƙoƙi da Kiristoci suka karkasu akwai Nastoriya, akwai Yaƙubiya, akwai Malkaniya. Nastoriya wata ƙungiya ce daga cikin ƙungiyar Kiristoci, su ne magoya bayan Nasturul Hakim, wanda ya bayyana a zamanin Sarki Ma'mun, kuma ya je ya dinga samun Injila yana caccanja ta, yana saka ra'ayoyinsa a ciki. Wannan shi ne aikin da ya zo yi a cikin addinin Kiristoci. Don haka a cikin aƙidunsu su mabiya Nastor suna cewa haƙiƙa Maryam alaihassalam wai wanda ta haifa ba Ubangiji ba ne, kawai ta haifi mutum ne. Kuma haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki shi ma bai haifi mutum ba, shi ma wai a faɗarsu ya haifi Ubangiji. To dukkan wannan kafirci ne a suna faɗarsa. To wannan ƙungiya ta Nastoriya suna nan a ƙasashen Larabawa, domin kasan a ƙasashen Larabawa akwai Kiristoci. Akwai Kiristoci a Masar da yawa, har yanzu suna nan. Akwai musu Kiristoci a Iraq, har yanzu suna nan. Akwai Kiristoci a Siriya, kuma Larabawa ne. Don haka kada ka ɗauka in ka ga Balaraban mutum kawai mai bin addinin Musulunci ne. A'a, akwai Larabawan da suke Kiristoci ne. Ƙungiya ta biyu ita ce Yaƙubiya. Ita ma ƙungiya ce daga cikin ƙungiyoyin Kiristoci, su ne magoya bayan Yaƙubul Barza'ani. Daga cikin aƙidunsu sun ce kalmar nan da Allah ya ce kun fayakun, wai kalmar da ya faɗa yana faɗanta sai ta zamo, yana faɗan wannan kalmar a faɗarsu sai ta zama nama, tana zama nama sai ta zamo jini. Don haka wanda aka haifa wannan kalmar da ta zama jini, kaga a wajen su juz'i ne daga cikin juz'in Allah ta'ala Allahu amma yaqulun. Don haka suka ce Annabi Isa da jikin Allah ya fito duniya.
Shi yasa Allah ya maɗaukin sarki bai musu da amsa kamar yadda za mu gani cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Sannan Malkaniya, Malkaniya su ne mafi girman ƙungiyoyin Kiristoci, su ne magoya bayan Malka wanda ya bayyana a garin Roma, kuma ya zamo ya mamaye ƙasar gabaki ɗaya. Daga cikin aƙidun magoya bayansa suna cewa Ubangiji ɗayan daga cikin abubuwa guda uku ne, akwai abun da ibnun da ruhun, haka suke faɗa. Suka ce kuma dukkanin waɗannan ana la'akari da su a cikin Annabi Isa alaihi salam. Ana abu guda uku ne amma abu ɗaya ne su a cikin abin da suke faɗa. To duka waɗannan ƙungiyoyi na Kiristoci dukkaninsu sun ɓata. To Allah maɗaukin sarki ya jefa adawa tsakaninsu, shine wa agaraina bainahumul adawata wal baghdha'a, muka yi cunan adawa da ƙiyayya tsakaninsu. Kowace ƙungiya suna kafurta ɗayar, ko kuma a'a, wa agaraina bainahumul adawata ana nufin an yi cunan gaba da ƙiyayya tsakanin Kiristoci da Yahudawa, ba sa ga maciji tsakaninsu. Allah ya ce wa sawfa yunabbi'uhumullahu, da sannu Allah madaukakin sarki zai ba su labari ranar gobe kiyama, bima kanu yasna'un, da abin da suka kasance suna aikatawa. Don haka sai ya saka musu akan wannan abu. Allah ya ce ya ahlal kitab, ya ku mazowa littafi. Abin da ake nufi da Kiristoci da Yahudawa, tunda kowanne an riƙe alƙawari a wajen shi, kowanne ya warware alƙawari. To ga kira na gabaki ɗaya, Allah ya kira su ya ce ya ku mazowa littafi. Dan alkitabu a nan a istigraqiya ce, ta game littattafan da aka saukar. Don haka duk littafin da aka saukar ga waɗansu kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewar da aka yi alal kitabi, to ya haɗe su gabaki ɗaya. To kiran nan da aka yi musu shi ma jan kunne ne. Allah sai ya ce qad ja'akum rasuluna, haƙiƙa annabinmu ya zo muku, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab, yana bayyana muku da yawa daga cikin abin da kuka kasance kuna ɓoyewa a cikin littattafanku, a cikin littattafanku na Attaura da littattafanku na Injila. Akwai abubuwa da yawa da suke ɓoyewa. Babban abin da suke ɓoye, suka ɓoye, suka shafe shi, shine ayoyin da suka yi bayani akan Annabi Muhammad da siffofinsa. Wannan tun bayan bayyanarsa sun yi ƙoƙari sun shafe wannan. Don haka a cikin littattafai na Attaura da Injila ba za ka samu siffar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Bayan kuma Allah ya ce alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san shi kamar yadda suka san ƴaƴansu. To amma idan ka je, abin takaici, ka duba Attaura ɗin da take hannu yanzu da Injila ɗin, ba za ka samu wannan siffar ba. To me yasa? Saboda sun ɓoye. Kuma Manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wannan abin da suke ɓoyewa. Dan haka in kana son ka samu bayanin Attaura cikakke da bayanin Injila cikakke, kawai ka dawo Alƙur'ani. Alƙur'ani ya ce alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. To wannan babban abin da suka ɓoye kenan. Daga cikin abin da suka ɓoye akwai aya ta rajamu ga wanda yayi zina ba shi yana da aure, za a yi rajamu ɗin shi. Da akwai kuma bisharar Annabi Isa da ta zo a cikin Attaura. Kaga nan Attaura su Yahuda sun goge wannan bishara da shi ɗin. To haka dai suka ɓaɓɓoye abubuwa da yawa, duk abin da bai musu daɗi ba sai su ɓoye shi. To abin da suka ɓoye ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayyana shi a cikin Alƙur'ani. Wayafu an kathir, kuma yana yin afuwa da yawa daga cikin haka, baya bayyana shi. Idan ya zamo babu komai a cikin bayyana shi ɗin, sai dai kawai a kunyatar da su. To saboda ɗabi'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da kyakkyawa, baya kunyata su In dai ba wani abu suka ɓoye na a cikin addini ba, to a wannan dole a bayyana shi. Allah ya ce qad ja'akum minallahi nurun, haƙiƙa haske daga wajen Allah ya zo muku, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda da yawa daga cikin malaman tafsiri suka faɗa. Wasu kuma suka ce a'a, wannan hasken da ake nufi Alƙur'ani ne. To amma fassara shi da Annabi Muhammad ya fi, saboda me? Saboda an ce wa kitabun, haske ya zo muku kuma littafi ya zo muku. Kaga kuma al'atfu yaqtadi al-mughayara, adafi a harshen Larabci yana ba da cewa lalle akwai bambanci. Da haka wannan hasken na farko ana nufin Annabi Muhammad, wa kitabun ana nufin Alqur'ani, tare da cewa shi ma Alqur'anin haske ne. Wa kitabun mubin, da littafi mabayyani wanda shine Alqur'ani, yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu, Allah da wannan hasken ne yake shiryar da wanda ya bi yardarsa ta hanyar yayi imani da shi, sannan ya bi abinda Allah ya yarda da shi na addini. Duk wanda ya yi imani da Annabi Muhammad, ya yi imani da Alƙur'ani, ya bi abin da Allah ya yarda da shi na addini, wanda addinin da Allah ya yarda da shi shine musulunci, kamar da Allah yake cewa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. To duk wanda ya bi Alƙur'ani, to Allah yana shiryatar da shi subulas salami, hanyoyi na aminci, hanyoyin da zai aminta, aminci a cikin aƙida, aminci a cikin ibada, aminci a cikin mu'amala, aminci na kwanciyar hankali. To duk wanda ya bi addinin musulunci zai samu aminci a cikin dukkanin ɓangarori na rayuwarsa. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumat, shi Annabi Muhammad ko kuma Alƙur'ani yana fitar da mutane daga duhunnai na kafirci da duhunnai na jahilci ilan nuri, zuwa haske na imani da haske na ilimi, bi iznihi, da izinin Allah. Wa yahdihim ila siratin mustaqim, kuma yana shiryatar da su zuwa hanya madaidaiciya, wanda wannan hanyar ita ce addinin musulunci. Allah ya shiryatar da mu ga hanya madaidaiciya.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا. ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير، فقد جاءكم بشير ونذير، والله على كل شيء قدير.
Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Haƙiƙa waɗannan a cikin Kiristoci waɗanda suka ce haƙiƙa Allah shine Masihu ɗan Maryama, to wannan sun kafirta. Babu wani kafirci da ya fice ka danganta wa Allah ɗa, bayan Allah ya ce qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. A wata aya ce wa qalu ittakhadha Allahu walada subhana huwal ghani bal lahu ma fis samawati wal ard kullun lahu qanitun badi'us samawati wal ard. To waɗannan da suka wannan abin a cikin Kiristoci wanda suka ce Isa ɗan Maryamu ɗan Allah ne, to haƙiƙa sun kafirta. Allah sai ya ce qul faman yamliku min Allahi shay'an, ka gaya musu waye ya isa ya mallaki ije azabar Allah, ya ije wani abu daga azabar Allah, ina rada an yuhlikal masih ibn Maryama, idan Allah ya nufi hallaka Masihu Isa ɗan Maryama wa ummuhu da mahaifiyarsa wa man fil ardi jami'a, waye sai ije wannan azabar da hallakar idan Allah ya nufi ma ya hallaka waɗanda suke ƙasa ga baki ɗaya? Bayanin shine la ahada yamliku zalika, ba wanda yake mallakar ije azabar Allah idan ya turo ta. Kawai sai dai mutum ya addu'a, fa innahu la malja'a wa la manja min Allah illa ilayhi. Babu mafaka, babu makoma daga azabar Allah sai dai ka koma wajen Allah din. Na haka duk wanda suka fahimci Allah su ne suka zauna lafiya. Idan bala'i ya tinkara, Allah suke koma zuwa gare shi. Idan ni'ima su ta samu, Allah suke godewa. Duk abin da ya same su ba sa mai da abin zuwa dabara su ko ƙoƙarin su. Kamar yanzu misali mu nan Kano ana cikin kwanciyar hankali daidai gwargwado in kai la'akari da sauran jihohi. To mai hankali ba zai ce ai saboda tsaron da muke da shi ko saboda mu Kanawa mun ba mu da munafunci shi yasa ba ma ɓoye marasa gaskiya a cikin mu. Duk wannan shirme ne. Abin kawai Allah ne ya kare, ba ka da wani dabara, ba wani tsimi, ba dabara, Allah ne ya sa haka kawai. Don haka idan Allah ya nufi azabtar da mutane, ba wanda ya isa ya mallaki wannan ije wannan azabar. Kamar yadda idan ya so ya ni'imta su, ba wanda ya isa ya kore ni'imar Allah daga al'umma, ba wanda ya isa haka. Walillahi mulku samawati wal ard, mulkin samai da ƙasai duka na Allah ne, wa ma bainahuma, da abin da ma yake tsakanin sama da ƙasa din duka mallakar Allah ne, kuma yana da ikon yi abin da yake so. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun, yana da ikon yi abin da yake so. Daga cikin wannan mulkin akwai Isa ɗan Maryam da mahaifiyarsa, su ma Allah yana da iko yi abin da yake so a kansu. Wallahu ala kulli shay'in qadir, haƙiƙa Allah mai iko ne a bisa komai. Daga cikin ikonsa akwai halitta Annabi Isa ba tare da uba ba. Wannan abin da Allah maɗaukin sarki ya faɗa to mai da martani ne ga waɗanda suke da'awar a wato Annabi Isa a matsayin ɗan Allah. Duka laifin da Allah ake wa Allah gabaki ɗaya, ba wanda baya yaƙi jini, ba wanda baya so irin a ce masa yana da sharik, a danganta abokin tarayya gare shi, ko a ce a Wato yana da ɗa. Wa qalu ittakhadha Allah wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda. Me yasa? An da'aw lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fis samawati wal ardi illa ati ar-rahmani 'abda laqad ahsahum wa 'addahum 'adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. To abin da yasa uslubin ya zo da kaushi, duk da cewa Annabi Isa ba shi da laifi, ba shi ya ce su ce masa Allah ba, ba shi ya ce su riƙi mahaifiyarsa ita ma a matsayin Allah ba, ba ruwansa. Amma saboda girman laifin sai Allah maɗaukin sarki ya kawo wannan uslubi. Qul faman yamliku minallahi shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn maryama wa man fil ardi jami'a wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Ba wanda ya isa ya tunkare ya kauda wannan abu. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah kuma mai iko ne akan komai. Allah ya ce wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Yahudawa da Kiristoci kowanne daga cikin su ya ce mu ɗin nan mu ƴaƴan Allah ne, wa ahibba'uhu kuma masoyan Allah ne. Abinda suke nufi da ƴaƴan Allah, ma'ana mu kwatankwacin mu shine kwatankwacin ƴaƴa a wajensa, shi kuma matsayinsa a wajen mu matsayi ne na uba. Ƴaƴa suna da ƙima, iyaye suna son su, uba yana son ƴaƴansu, ba suna nufin shi ya haife su ba. Wannan usulubin su dai na maganarsu wanda ya zo a cikin littattafansu. Kuma wannan usulubi akan ɗan yi gafara a ciki, ba ana nufin ƴaƴa ba wanda wato na haihuwa ba, haka suke nufi ba. Suna nufin cewa mu matsayinmu a wajensa kamar ƴaƴa ne, don haka mun fi kowa. Kawai abin da suke nunawa su ne sha'abullahi al-mukhtar. Mutum in bai ba Yahude ba ne ko ba Kirista ba ne, to tamkar toka haka suke ɗaukansa, tamkar wato kamar ba kowa ba dai, shine wannan ra'a wannan abin nasu. Suna nufin cewa su a ganin su suna da fifiko a sauran halitta saboda iyayensu da kakanninsu suna da matsayi, har suka kai wajen girmama kansu da faɗar wannan maganar. To da suka faɗi wannan maganar, ba magana ce mai kyau ba, saboda haka sai Allah ya maye musu da martani a kanta. Sai ce qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum. Ka ce musu to me yasa Allah zai azabta ku saboda zunuban da kuke yi? Allah zai kisfe ku a duniya, sannan a lahira ya azabta ku da wuta a ranaku masu yawa kamar yadda kuke rayawa. Ma'ana tunda kun ce haka, to ai a duniyar ma an kisfe ku, an yi muku azaba, sannan ku da kanku kuna cewa za a azabta mu a wuta, amma 'yan kwanaki ne. To in haka ne, me yasa aka kisfe ku? Me yasa za ku shiga wuta? Balantum basharun min man khalaq. Bari dai ku mutane ne kamar kowa daga cikin mutane, don haka abin da yake mutane suke da shi kuma kuna da shi, abin da yake kan sauran mutane kuma yana kan ku. Yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha. Allah yana gafartawa wanda ya so kuma yana azabtar da wanda ya so. Walillahi mulku samawati wal ardi wama bainahuma. Lalle mulkin sammai bakwai da ƙasai bakwai na Allah ne, haka mulkin abin da yake tsakanin su na Allah ne. Wa ilaihil masir, makoma a gare shi take, don haka zai saka wa kowane ɗaya a game da aikin da ya aikata. Shikenan ko? Ya ahlal kitabi, ya kuma zowa littafi, Yahudawa da Kiristoci, qad ja'akum rasuluna, haqiqa manzanmu ya zo muku, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yubayyinu lakum, yana muku bayanin shari'o'in addini, ala fatratin minar rusuli, ya zo muku lokacin da aka samu yankewar aiko manzanni. Annabi Muhammad ya zo ne lokacin da manzanni aka daina aiko su. To wannan lokacin shine mafi tsananin buƙatuwar talikai zuwa manzanni Domin suna cikin fagauniya, suna cikin duhu, suna cikin jahilci, suna cikin kafirci. To don haka zuwansa kuma a daidai wannan lokacin ana ƙirga shi a matsayin babban ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala da yawa 'yan adam. Domin kamar yadda ya zo a cikin hadisai, tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Annabi Isa, ma'ana bayan aiko Annabi Isa kafin a aiko Annabi Muhammad an samu shekara 600, kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari a cikin hadisin Salman al-Farisi cewa tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad akwai shekaru 600. Kaga wannan shekarun ba ƙananan shekaru ba ne. To don haka zuwan Annabi Muhammad ga talikai da aiko shi a daidai wannan lokacin da aka yanke aiko manzanci, to ba ƙaramar rahama Allah ya nufa ga talikai ba, kamar yadda Allah yake cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, mun aiko ka a matsayin rahama ga talikai. An taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir. An aiko Annabi Muhammad ne dan kada ku ce ai mai bishara kuma mai gargaɗi bai zo mana ba. Faqad ja'akum bashirun wa nadhir, haƙiƙa mai bishara da kuma mai gargaɗi ya zo muku, dan haka ba ku da wani uzuri da za ku kafa hujja da shi. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah kuma mai iko ne a bisa dukkan komai. Wallahu ta'ala a'lam.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. قال رب إني لا أملك إلا نفسي بيننا وبين القوم الفاسقين. قال فإنها محرمة عليهم
عليهم.
قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين.
Allah maɗaukin sarki ya ce wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum muluka wa ataakum ma lam yuti ahadan min al'alamin. Ma'ana ka ambata musu, wadhkur lahum ma kana ghaiban fi kutubihim, abin da yake gaibi ne a cikin littattafansu, li yuhaqqiqu nubuwataka, domin su tabbatar da annabcinka. Ka ambata musu idh qala Musa liqaumihi, yayin da Annabi Musa ya gaya wa mutanansa, ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku dinga tuna ni'imar Allah akan ku. Wato wannan abun a gaya wa al'umma cewa su dinga tuna ni'imar Allah akan su, to al'adar annabawa ce. Annabi Muhammad yayi, gashi Annabi Musa yana yi, annabawa da yawa sun yi. Domin idan kana tuna ni'imar Allah to shine zaka gode masa. Idan mutum kullun yana ganin cewa a cikin yanayin da yake tukunna bai isa abin da yake tunƙaho ba, to ba yanda za a yi mutum ya dinga tuna ni'imar Allah ya gode masa. Don haka wannan wato jigo ne daga cikin jigajigai da annabawa suka yi amfani da shi wajen jan hankalin al'umma cewa su dinga tuna ni'imar Allah a kansu. Wace ni'ima Allah ya yi wa mutanen Annabi Musa, banu Isra'il? Sai ya ce iz ja'ala fikum anbiya'a, yayin da Allah madaukakin sarki ya sanya a cikinku, daga cikinku ya zaɓi annabawa da yawa. Allah ya muku baiwa da yawa wadda bai wa sauran halitta ba. Daga cikin baye-bayen da Allah ya muku, an aiko annabawa da yawa daga cikinku, domin ba wata al'umma da take da wannan tagomashi aka aiko mata annabawa masu yawan gaske irin banu Isra'il. Babu wata al'umma da suke da annabawa masu yawa irin banu Isra'il. Waja'alakum muluka, sannan ya sanya ku masu mulki. Nan wasu malaman tafsiri suka ce ba ana nufin shugabanni sarakuna ba, a'a, ana nufin bayan Fir'auna ya matsa musu, ya matsa musu lamba, sai suka samu yanci, suka wataya, suka sheƙi iska ta yanci, kuma suka zamo suna da masu yi musu hidima a ƙarƙashinsu. Shine mulukan, a wato jam'i ne na malik, ana nufin masu yanci, kuna mallakar kanku bayan da kun kasance bayi a bisa hannun ƙibɗawa. Ko kuma abin da ake nufi mulukan, an sanya ku masu, kuna da masu hidima a ƙarƙashinku. Wa atakum ma lam yuti ahadan min al'alamin, kuma daga cikin baye-bayen da Allah ya muku, Allah ya ba ku abin da bai ba wa ɗaya daga cikin talikai ba, kamar sauko da almannu salwa. Kaga misali ya zama ready made abinci, in kana buƙatar sa sai dai ka gan shi gashi gashashen a ɗan shila an sauko ma, ka ci sannan ka kora da zuma. Yanzu dan Allah akwai wata baiwa da tafi wannan? A ce duk sanda zaka samu abinci take away za a sako, za ka ma take away din fa ba irin na restaurant ba, a'a, daga min indillahi a kawo ma take away daga indillahi, ka ci abinci ka gasasshen ɗan cila, sannan ka kora da ruwa ga zuma ka kora da shi. Amma mutanen nan suka ce ba sa su. Kaga Allah ya ba su abin da bai ba wa ɗaya daga cikin talikai ba. Daga cikin baiwar da Allah ya musu, lokacin da Fir'auna, Annabi Musa ya ja zugarsa, Fir'auna ya taho ya biyo shi. Annabi Musa ya yi addu'a, aka raba kogin Maliya biyu suka tafi.
Fir'auna ya ɗauka hanya ce ta samu. Mutanen Annabi Musa na ƙarshe na ficewa sai ruwan ya dawo. Dukkanin mutanen Fir'auna suka halaka. Wannan baiwa ce ba wanda aka taɓa samu a cikin al'ummai an yi wa wannan. Shi yasa Allah ya ce wa atakum ma lam yuti ahadan min al'alami. Kuma an yi musu baye-baye da yawa bayan da waɗannan. Sai ce ya qaumi, ya ku mutane na, udkhulul ardal muqaddasa, ku shiga tsarkakakkiyar ƙasar nan wadda aka tsarkake ta da annabawa, ita ce ardul mahshar allati kataballahu lakum, wanda Allah madaukakin sarki ya wajabta muku. Ma'ana Allah daga cikin jarrabar da ya muku, ya jarabce ku, an tura ku yaƙi wata ƙasa muhimmiya, ku je ku yaƙi wannan. Allah ya wajabta muku za ku shige ta kuma za ku zauna a ciki. Ko kuma a'a, tun abin da ake nufi tun katin katin, tun ran gini, tun ran zane, tun ran da Allah maɗaukin sarki ya halitta, an rubuta a Lauhul Mahfuz cewa za a jarrabe ku da shigar wannan ƙasar, cewa kuma in kuka bi Allah, Allah zai saka muku. Wannan ƙasa ita ce Sham. Wato kuma aka ce wannan waje shine Tur, Sina'a kenan. Wasu kuma suka ce ai Ariha ce da Filistin. Wasu kuma suka ce wannan ƙasar Urdun ce, Jordan kenan. Wasu kuma suka ce Dimashq. To dukkanin dai waɗannan maganganu malaman tafsiri sun ƙara juna ilimi a kai, wanda kawai abin da za mu fahimta shine akwai wata ƙasa da Allah maɗaukin sarki ya jarrabu Banu Isra'ila, mutanen Annabi Musa, ya rubuta musu, ya wajabta musu sai sun shiga sun yi yaƙi a wannan ƙasar. Su kuma saboda kai wato kafiyarsu da rashin biyayya ga annabawa suka ce ba za su shiga ba. Annabi Musa ya ja hankalinsu ya ce wala tartaddu ala adbarikum, kada ku ba da baya a abusa bayanku ku koma zuwa Misra, ko kuma kada ku yi tirjiya ku ƙi bin umarnin Annabi Musa. In kuka yi haka fatanqalibu khasirin, lalle za ku koma kuna taɓaɓɓu wanda suka yi asarar alherin duniya da lahira. To wannan shine jan hankalin da annabi ya musu. Me suka ce? Ƙalu, sai suka ce, wato wannan bayanin da aka yi musu, wannan isnai ashara na ƙiba ɗin su aka zaɓa aka ce to su yi wannan. To bayan wannan nuka ɗin sun dawo kuma sun je sun yi satan labari, an gaya musu cewa lallai wannan ƙasar da za a shiga akwai girka-girkan mutane masu ɓarage kuma sadaukai masu tirjiya a wajen yaƙi. To sun samu wannan information ɗin, sai suka ce ya Musa inna fiha qauman jabbari. Annabi Musa, a cikin wannan ƙarƙarya da aka ce mu shiga, lallai akwai mutane ƙarfafa masu tsaho, ga tsaho ga ƙarfi ga sadaukantaka. Kawai sai suka yi ƙiyasi da hankali. Ka san kai ƙiyasi da hankali shine asalin ɓata. Da wannan ƙiyasi da hankali ɗin shedan ya ɓata. Amma idan umarni ya zo daga Allah, kada kai ƙiyasi da hankali, ka bi umarnin Allah sai ka samu mafita. To amma sai suka yi ƙiyasi da hankali, sai suka ce wa inna lan nadkhulaha, haƙiƙa mu ɗinnan ba za mu shiga wannan ƙasar ba hatta ya khruju minha, sai dai fa idan waɗannan mutanen na ƙasar za su fito bi ghairi qitalin, kawai su fito ba tare da an yi yaƙi ba, a yi sulhu sai mu shiga. Fa in yakhruju minha, idan suka fito daga cikin wannan ƙasar, fa inna dakhilun, haƙiƙa za mu shiga. To idan aka samu haka, ai ba a samu ibtila'i ba kenan. Shi addini ya gini ne akan ibtila'i. Gaba ɗaya rayuwa ta gini akan ibtila'i, a jarraba ka a ga imaninka. To da wannan ne Allah yake tato ya rairayo masu imani. Amma idan aka zo aka ce shikenan, misali duk wanda ya imani a duniya za a bashi rayuwa mai kyau, kowa sai ce ya imani. Dan haka shi amfanin addini shine ibtila'i. Sai suka ce in suka fito a daga cikinta, fa inna dakhilun, za mu shiga a cikinta, domin mu ba mu da ƙarfi, ba mu da wato shiri da za mu iya tunkara su. Qala rajulani, sai waɗansu mutane guda biyu, min alladhina yakhafuna Allah, Daga cikin waɗanda suke tsoron Allah a cikin mutanen Annabi Musa, malamai suka ce sunan waɗannan mutane biyun Yusha'u ne da Kalabu. Su ma suna daga cikin waɗancan mutane 12 ɗin, shugabannin da aka turo. Sai suka tsaya suka ce musu, su waɗannan mutane biyun, an'amallahu alaihima, Allah Ubangiji ya yi musu ni'ima, ni'imar shiriya da kuma cikawa da alƙawari da dagewa wajen bin annabi da rashin yin musu. Ka san mutum ya zamo yana da sauƙin zuciya da biyayya, wannan baiwa ce ta Allah. Ba kowa ne zaka samu a ce masa yayi kaza yayi ba, sai an tsaya ana tirjiya. To wannan baiwa ce ta Allah, shi yasa ce an'amallahu alaihima, Allah ya yi musu ni'ima. Sai suka ce da mutanen Banu Isra'ila da sauran naƙibai guda 10 da kuma ɗaukacin al'umma Bani Isra'ila, sai suka ce udkhulu alaihimul bab, ku je ku tunkari ƙofar garin nan, garin ƙarfafan nan, kada ku ji tsoron su. Fa innahum ajsadun bila qulub, wannan abin da kake gani kawai jikin ne amma ba ƙarfin zuciya. Shi kuma yaƙi ana cinsa da ƙarfin zuciya ne. Kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi'iznillah. Sai ce me? Wallahu ma'as sabirin. Allah yana tare da masu zuciya mai kyau, mai ƙarfi. Fa idza dakhaltumuhu, in kuka shiga garin nan, fa innakum ghalibun, haƙiƙa ku ne za ku yi galaba, za ku ci nasara. Sun faɗu haka ne shi Annabi Yusha'u da Kalabu, saboda suna da yaƙinin in suka shiga Allah zai ba su nasara, kuma suna da yaƙinin Allah zai cika musu alƙawari. Sai suka ƙara jan hankalinsu, suka ce wa alallahi fatawakkalu, ga Allah ne fa ya kamata ku dogara, in kuntum mu'minin, in dai ku mu'mine ne, ku dogara da Allah da alƙawarinsa, domin ba wanda yake da tasiri in ba Allah ba. To wannan abin da suka faɗa da sauran naƙibai guda 10 da sauran ɗaukacin Banu Isra'ila, dukkansu sai suka yi ja a kansu, suka kusa ma su hallaka su, su kashe su. Sai suka ce ya za a yi mutunkari bala'i, ya za a yi aje mana? Suka ce mu fa ba za mu yi haka ba, kawai wannan yaƙin ba za mu yi shi ba. Sai suka zo wajen Annabi Musa suka ce qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha. Suka ce Annabi Musa, mu fa mun yanki, mun riga mun tattauna, ba za mu shiga alƙaryan nan ba, ba mu da ƙarfin da za mu yaƙi mutanen nan har abada. In za a ba mu rayuwa ya zama mun rayu har abada, tun daga yanzu har zuwa ƙarshen duniya, to mu fa ba za mu shiga ba. Ma damu fiha, mutukar mutanen nan ƙarfafa suna ciki. Fadhhabanta wa rabbuka faqatila. Subhanallah, wannan shine yafi rashin ladabi. Duk abin da suka faɗa ba abin da yafi rashin ladabi irin wannan. Suka ce ka tafi kai da Ubangijinka ku yi yaƙi, ku yaƙi waɗannan. Suka ce domin Ubangijinka zai taimaka maka, yana da ƙarfi, shine mai kowa mai komai, kamar yadda ya taimake ka akan Fir'auna. Subhanallah, kaga suna da sabiƙa fa, sun san Allah yana yi. Maimakon su yi imani su shiga, sai suka yi taurin kai. Suka ce inna hahuna qa'iduna, mu fa gaba a nan muna zaune a nan muna jiran labarinka, me zai kaya tsakaninka da waɗannan ƙarfafa. To yanda Annabi Musa ya ji maganarsu, ya ɗebe ƙauna daga taimakonsu. Kaga Annabi Musa bai samu hawariyu na irin annabi inda Annabi Isa ya samu ba. Annabi Isa ta yi manan sariya ila Allah, qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. To dukkan mutum yana buƙatar hawariyun. Da hawariyun ake samun nasara. In baka da hawariyun, to al'amarinka akwai matsala. Shi yasa in muka duba mutanen Sayyidina Ali da mutanen Sayyidina Muawiya, mutanen Sayyidina Muawiya hawariyun ne, amma mutanen Sayyidina Ali ƴan Kufa, ƴan Shi'a, dukkan su ba hawariyun ba ne, irin mutanen Banu Isra'ila ne. Shi yasa aka samu matsala. To kai fatan Allah ya baka abokan tafiya ka su zama hawariyuna. In kai haka to ka samu nasara a cikin al'amarinka gabaki ɗaya. To Annabi Musa da ya faɗi haka ya ga alamarsu cewa ba da gaske suke ba, kawai sai faɗi ya sujada ga Allah. Sai ce qala rabbi inni la amliku Illa nafsi wa akhi. Ubangiji, na yi iyayina, ba na mallaka kowa a cikin taimakon addininka sai raina da ran ɗan uwana, shine Annabi Harun. Sai ce fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin. Ya Ubangiji, ka raba tsakaninmu da mutanen nan fasikai, kuma ka since mu daga abokantakarsu, ka ba mu lafiya daga sharrinsu. Qala ta'ala lahu, sai Allah madaukin sarki ya bashi amsa, ya ce masa fa innaha, haƙiƙa ita wannan ƙasar tsarkakakkiya, muharramatun alaihim, an haramta musu shiga wannan ƙasar saboda laifinsu, 40 sana, za su yi tafa gauniya, su yi ta ɗimuwa, suna kaiwa suna komowa har sai an yi shekara 40. Yatihuna fil ardi, suna ta ɗimuwa a cikin ƙasa. Fala tasa, don haka da kada ka damu, kada ka ɓata rai, alal qaumil fasiqina, akan mutanen nan fasikai. To don haka sai aka rawaito cewa haƙiƙa Banu Isra'ila sun zauna suna ta kai komo tsakanin inda suke da kuma shiga wannan ƙasar sai da suka yi shekara 40. Wato tsakanin dare da yini, tafiyar da suke da safe zuwa rana, in suka zauna suka huta a cikin dare, tafiyar da za su yi, kowace tafiya suna yin tafiya ta farsahi kamar guda 6, amma suna wayar gari sai su ga suna nan inda suke. Kuma malamai suka ce a cikin wannan tihu ɗin, ya tihu na filardi, a wannan yanayin Allah ya ɗauke Annabi Musa, a wannan yanayin Allah ya ɗauke Annabi Haruna, amma ɗauke su rahama ce gare su, su annabawar, azaba ga waɗannan mutanen masu taurin kai, saboda sun ƙi su bi abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sa musu. Sai daga ƙarshen ƙarshe aka ba wa Annabi Yusha'u annabta, sannan shi Allah ya ba shi dama ya shiga cikin wannan alƙaryar, wannan ƙarfafan, ya yaƙe su kuma ya ci nasara a kansu, a har ya roƙi Allah cewa ya fara yaƙar su amma magariba ta kusa, rana ta kusan faɗuwa, ya roƙi Allah a jinkirta masa wannan ƙasar, kuma aka jinkirta masa, ya ƙarasa yaƙinsu. To wannan shine kaɗan daga cikin abin da Allah maɗaukin sarki ya bamu na ƙissar Annabi Musa da mutanensa da taurin kan Banu Isra'ila. Shi yasa idan mutum ya ce ma la takun ka bani Isra'il, to yana nufin kada kai girman kai, kada kai taurin kai, domin ba wani mai taurin kai da mai nuna ra'ayinsa irin Banu Isra'ila. Amma mu al'umma Annabi Muhammad, Allah maɗaukin sarki ya hore wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hawariyun, domin ca suka yi fazhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Haka mutanen Madina suka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne aka yaƙin Badar da su, su aka yaƙin Uhud da su, su aka yaƙin Ahzabu da su, su aka yaƙin Khaibar da su, su aka yi fatuhu Makkata da su. Da su ne Allah ya ɗaukaka wannan addini. Allah Maɗaukakin sarki, ya Rab, irda an ashabi Muhammadin, Allahumma arda anil muhajirin wal ansar, Allahumma ja'alna fi zumratihim. Za mu sa aya nan, abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.